Masaurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Juma'a, 31 ga watan 1, shekara ta 2020. Da farko ga kaninsu. Bayan makonni 4 a tsare, an saki Sanata Shehu Sani. An kama faston da ya kitsa garkuwa da kansa domin samun kuɗin fansa a Kaduna. Waɗannan da ma wasunsu duk za ku ji tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta damƙe wani fasto a jihar mai suna Clement James akan garkuwa da ya yi da kansa a jihar. Faston da abokin laifinsa George Otokfa sun shiga hannu ne bayan da suka buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 5 daga hannun iyalansu. A takardar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Yakubu Sabo ya sa hannu kuma ya miƙa a ranar Laraba, ya ce rundunar ta musamman ta cibiyar yaƙi da garkuwa da mutane ta jihar ce ta cafke waɗanda ake zargin, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Kakakin rundunar ya ce sun samu kama mutanen biyu ne bayan da iyalansu suka kai rahoton garkuwa da su da aka yi. A wani labarin kuma, bayan makonni 4 a garkame, hukumar hana almundahana da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ta saki tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Shehu Sani, bayan ya cika sharuɗan belinsa. Hukumar ta garkame Shehu Sani ne kan zargin damfarar naira miliyan 24 kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu. An gurfanar da Shehu Sani ne da safiyar Litinin 27 ga watan Janairun da muke ciki a babban kotun tarayya da ke zaune a Abuja, birnin tarayya, kuma kotun ta bashi beli ne akan naira miliyan 10. To kuna sauraron waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. A wani labarin kuma, 'yan sandan Najeriya reshen jihar Taraba sun samu nasarar cafke wani matashi dan shekara 31 wanda take zarginsa da kashe wata budurwa tare da ƙona gawarta a jihar. Gidan talabijin na The Channels ne suka ruwaito saurayin mai suna Munda Bala, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Donga ne, ya kashe budurwarsa mai suna Imabujur Ambusi tare da taimakon wasu miyagun abokansa biyu. Da yake zantawa da manema labaru, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Taraba, David Misal, ya bayyana cewa bayan miyagun sun kashe ta, sai suka banka magawarta wuta, sa'annan suka binne ta sauran barbashin nata a wani daji. Misal ya ce har yanzu suna ci gaba da ƙoƙarin gano sauran miyagun abokan biyu da suka tsere, yayin da suke shirin gurfanar da Munda gaban kuliya Manta Sabo da zarar sun kammala gudanar da bincike a kansa. Shi ma a nasa jawabin ga manema labaru, Munda, wanda ya bayyana sauran barbashin kasusuwan da tokar budurwar tasa, ya tabbatar da aikata laifin. Sai dai ya danganta hakan da matsin tattalin arziki da kuma bakin kishi da yake da shi. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Cristiano Ronaldo ya bar tarihi a duniya yayin da ya zama mutum na farko da ya fi kowa mabiya a Instagram a duniya. Cristiano Ronaldo ya bar babban tarihi a duniya yayin da ya zama mutum na farko a duniya da ya samu mabiya sama da miliyan 200,000 a shafin sa na Instagram. Cristiano da wanda yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ya samu wannan nasara ne a farkon wannan shekara ta 2020. Dan wasan wanda yake dan asalin ƙasar Portugal ya shigo wannan shekarar da kafar dama. Fitaccen dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa na Juventus kuma dan asalin ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya bar tarihi a dandalin sada zumunta na Instagram bayan ya samu mabiya miliyan 200. A wasannin da aka buga ranar Laraba kuwa, Manchester City ce ta sha da kyar a hannun Manchester United a wasa mai zafi. Wannan wasa an tashi 1-0 ne da nasara akan Manchester United, sai dai duk da wannan nasara an yi waje da ƙungiyar daga gasar ƙaramin kofi. Kungiyar Manchester United ta yi waje ne bisa la'akari da jimillar ƙwallon da aka zuba. City ta samu nasarar fitowa wasan ƙarshe ne da ci 2-3. Nemanja Matic shine ya zura wa Manchester United ƙwallo tun a zangon farko a daidai minti na 35. Wannan ƙwallo ta makale har aka tashi wasan. Bayan mintuna 40 da jefa ƙwallo a raga, alkalin wasa ya sallami dan wasan tsakiya N Matic bayan ya sake aikata laifin gargaɗi a karo na biyu. Manchester United ta buga wasa na kusan rabin sa'a da 'yan wasa 10 bayan ta samu jan kati, duk da haka wannan bai hana ta yi wa City barazana ba. A wasan farko da aka buga, Manchester City sun doke abokan hamayyar tasu kuma manyan makwabtansu wato Manchester United da ci 3-1. Bayan wannan wasa, yaran Pep Guardiola za su gwabza da Aston Villa a wasan ƙarshe na neman kofi a babban filin ƙwallon Ingila da ke Wembley. To.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin na, a madadin dukkanin abokan aiki na Nabila Abbas, Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa da kuma Zainab Bayar Allah. Ni da na shirya na gabatar, Isa Randawa, nake cewa mu kasance lafiya. Sannan kuma kar ku manta, za ku iya yin subscribe YouTube channel namu na Randawa Media Concept, ko kuma a ziyarci pejin mu na Facebook a Randawa Media Concept domin samun labaranmu masu zafi da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.